Najeriya ƙasa ce mai cike da ababai da dama. Najeriya ta samu 'yancin kai ranar 1 ga watan Oktoba 1960 bayan haɗewar ɓangaren ƙasar Arewa mara 'yanci, wato Northern Protectorate, da ɓangaren ƙasar Kudu mara 'yanci, wato Southern Protectorate, a 1914. Ga dalilan da ya sa Muradi TV ke alfahari da ƙasar Najeriya. Najeriya ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa a faɗin duniya yawan baƙar fata. Najeriya na da mutane kimanin miliyan 165, wato kashi 2 da 35 kenan a ƙididdigan yawaitan ɗan adam a duk duniya. Wannan yana nufin duk ɗaya daga cikin mutane 43 a cikin duniya ɗan Najeriya ne. Najeriya na da ƙabilu sama da 500, wanda Hausa, Igbo da Yoruba su ne ƙabilun da suka fi yawaita. Duk da dai al'amurorin ƙasar an fi amfani da harshen Turanci, akwai sama da yare 600 a ƙasar Najeriya da ake mu'amala da su a halin yanzu. Najeriya ƙasa ce da ke da al'adu daban-daban. Duk da wannan bambancin al'adun, ƙasar na cikin zaman lafiya, musamman idan aka duba ɓangaren addini, kasuwanci, siyasa, ilimi, zamantakewa da dai sauransu. Najeriya ƙasa ce da ta shahara a fagen wasanni. Idan aka zo ta ɓangaren wasan ƙwallon ƙafa, tabbas Najeriya ta yi tasiri a inda ta lashe kofuna da dama, musamman a fagen ƙwallon ƙafa na maza da mata a duk faɗin duniya. A ɓangaren waƙe-waƙe, Najeriya ta yi tasiri domin an samu manyan mawaƙa da dama waɗanda suka yi abin da za a yaba a duk duniya. A fagen fina-finai, Najeriya ita ce ƙasar da ta zamo na biyu a duk duniya a wajen yawan sakan fina-finai idan aka haɗa masana'antar Kannywood da Nollywood da ke cikin Najeriya. A wani binciken da aka gudanar tsakanin ƙasashe 65 a inda aka rubuta sakamakon a jaridan UK's New Scientist, an tabbatar da cewa 'yan Najeriya su suka fi samun kwanciyar hankali a duk duniya. Ƙididdigan ya nuna cewa Najeriya ta samu maki sama da 70 a ɓangaren fata. Shi yasa muna wa kowa fatan alkhairi a koyaushe. Wa'innan kaɗan kenan daga cikin dalilan da yasa Muradi TV ke san ƙasar Najeriya.
Ko don samun nishaɗin rayuwa tare da jin daɗi da walwala, mu kasance tare da muraditv.com.ng. Sunana Sa'adatu Usman. Mun gode.